Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man ittabahu ila yawmiddin. Assalamu alaikum ya jama'atul isan wa jama'atul iman. Jama'a, yau mun zo muku da bayani akan mafarkin inuwa. Jama'a, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku share, ku yi liking, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyon mu ku samu labari. A mutumin da ya yi mafarkin inuwa a lokacin zafi, wannan yana nuni ne da hutu da samun fa'ida da wata alfarma. Idan lokacin sanyi ne, wannan yana nuni ne da baƙin ciki da ɓacin rai da bidi'a. Har ila yau ita inuwa tana nuni akan sarauta. Kuma ita inuwa wani mutum ne malami mai bautan Allah, magujin duniya, makarancin Alƙur'ani. A mutumin da ya yi mafarki ya taro kai zuwa inuwa wannan lokacin zafi, to wannan yana nuni da zai tsira daga baƙin ciki, zai samu arziki. Idan macen da ba ta da miji sai ta yi mafarkin ta taro kai zuwa inuwa, to za ta samu aure. Sannan kuma shi macen da ta yi mafarkin ta taro kai zuwa inuwa, wannan yana nuni da za ta auri wani mutum mai dukiya mai girma. Idan lokacin sanyi ne, sai mutum ya yi mafarki a lokacin sanyi, gashi yana jin sanyi amma ya fita ya zauna a cikin rana, to wannan na nuni da talaucin shi zai wuce, domin shi sanyi talauci ne, ita kuma rana arziki ne. Jama'a, nan za mu taƙaita muku wannan bayani namu na fassarar mafarki. Idan da mai ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah. Alhamdulillah.